Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin caca.
Kashi na 32. Ji ne suna magana kafin na shiga, ko da wa suke surutu haka? Na tura ƙofar na shiga. Wani saurayi ne amma ba zai wuce shekara 17 ba. Daga yadda suke magana zaka gano cewar ɗan uwanta ne. Huzaif, yayar babanka fa nake, ba kakarka ba. Ku tashi to ku tafi, gata nan ta shigo. Dukkaninsu kallo na suka ita da shi. Kallo ɗaya mutum zai masa ya gano kamar da suke yi da Hajiya Maryam. Tunda ta ce yayar babansa, to ɗan Tahir ne kenan, babban ɗansa. Oke, to ni bari na je waje, ki same ni a mota. Ya raba ta gabana zai wuce, Hajiya Maryam ta masa magana. Baka gaishe ta ba. Cikin ɗagawa irin ta masu sabuwar samartaka ya gaishe ni. Ni dai na amsa a taƙaice ya fice. Ƙara sa ne muka gaisa da Hajiya Maryam da sun kuyar da kaina don na ji kunya sosai. Yar ƙaramar dariya ta tana faɗin, yau kuma kunya ta kike ji? Ki je, zai kai ki gidansu ne, akwai inda zaki haɗu da su. Ban sani ba ko zaki kwana, ki riƙe wannan. Amma ki tabbatar kin dawo gobe. Ki je maza, Allah ya tsare. Ki kula sosai don yanzu ba kamar da ba, na faɗa masa kada ya tuƙin ganganci. Ni dai da to na amsa mata da kuma godiya, sai kuma kaina ya ɗaure, shin da wa zan haɗu a gidan da ban taɓa zuwa ba? A haka dai na bi bayan wanda ta kira da Huzaif ɗin har motarsa. Yana shiga ya tayar da ita ya hanya, ko magana bai mun ba.
Bayan mun shiga gidan na fita daga motar, shi kuma ya nufi wajen fakin. Ina nan tsaye ina kallon ƙauye na ga ya wuce ta gefe na. Bai ce min na biyo shi ba, na bi bayansa da sauri. Sai da muka wuce wani falo kafin muka zo wani daban. Bai shiga falon ba, amma ya min nuni da hannu da na shiga. Shi kuma ya juya ya wani wajen daban. Kamar wata baƙuwar kaza haka na kutsa kai ina rarraba ido. Wa zan gani? Inna ce da Dija da kuma Sayyid. Su matsaye na ina kallon su. Hadija ta runtumo ta rungume ni, ban yi motsi ba. Wannan wani irin bazata ne haka, ne wa kaina tambayar. Idan suna yi min irin haka tsaf wata rana kaina zai iya kwancewa. Inna, shi ne kawai abin da na samu na faɗa, dariya suke ta yi a tare. Har matar da nake tunanin matar ƙanin Hajiya Maryam ɗin ce, wacce suke cewa Hajiya Shukura. To a nan za ku gaisa da su, ba za ki iso ba? Ko duk mamakin ne hana ki motsawa? Da sauri na zo inda inna take na rungume ta da ƙarfi. Kukan Sayyid na ji yana jan hijabi na. Na juya na tsira masa ido. Gani ne yana min kama da Hajiya Maryam. Ko dan yanzu na san shi jininta ne shi yasa nake ganin haka? Amma idansa kam irin na ubansa ne. Ture ni yake yana ta faman turo baki, wai na matsa masa a jikin inna. Abin ya bani dariya, wannan kam halin babansa ne. Na kai hannu na ɗauke shi, zuciyata cike da son yaron. Da na riƙe shi sai na tuno labarin Hajiya Maryam. Gaskiya ba ƙaramin azabtuwa ta yi ba. Kallo na kawai yake, ya kasa sakin jiki da ni. Dija na matsowa ya miƙa mata hannu, abin ya ban dariya, wato har ya manta ni kenan. Inna na kalla tare da haɗiye rai. Inna, kin ga ya manta ni, laifinki ne ba kya bashi labari na. Au, jimin yarinya, labarin ki ma kike cewa? Ke da kika fige shi a nono kika gudo saboda duniya ta miki zafi? Kuma ma da kike can din wani renansa kike yi da ya miki zafi? Kin shigo gidan mutane ko gaishe su baki ba kina ta ɗanki ko? Maganar da ta ya bani kunya. Kuma fa da gaskiyar inna ban gaida matar gidan ba. Cike da sanawa na gaishe ta, ta yi dariya kafin ta amsa. La, kada ki damu su Maima, aikin yi kewar su ne shi yasa. Kar ki damu, ai anan za su zauna. Na kalli inna da sauri, anan za su zauna kamar ya? Ta gane tunanin me nake yi sai ta bani amsa. Ni ce nake neman mai taya ni aiki, shine Hajiya Maryam ta ce min dama tana so inna ta dawo da aiki. A wancan lokacin su ne suka zauna a sashen Hajiya Mamma suka rena Ahmad, ita da Inna Ladiyo. To ba za ta manta da su ba har abada. Cike da murna da kuma mamakin dama ashe inna ta san Ahmad tun yana ƙarami na kalle ta. Murmushin manya ta yi min kafin ta ce, "Ki ƙara yi mata godiya, Hadija za ta saka a makaranta. Dama sanda zan koma garinmu na yi tunanin tafiya da ita. To sai ga mota wai kira daga Hajiya, shine fa muka taho." Bayan na gama godiyar wani abu ne ya faɗo min. Inna, me yasa zaki tafi garinku? Wata 6 kenan da gaji ta matsa Baba Audu kan cewa da siyar da sashin mu. Yanzu haka waɗanda suka siya sun matsa sai mun tashi. Wani takaici na ji ya zo min wuya. Wai me haka waɗannan mutanen suke nufi? Duk da na san wajen ba lalle ya zama gadon inna ba, ɗanta ya riga ya mutu. Iya tumunin ta kaba kawai za a bata, sannan Ahmad ba ɗanta ba ne. Ɗakin da aka bawa inna muka koma, nan sabuwar hira ta buɗe. Dija na kalla tana shirya kayansu, hankalin yarinya ya bani mamaki. Dan lokacin da na tafi hankalin nata ba wani can bane. Yanzu ta zama kamar ita ta haifi Sayyid, komai wajenta yake zuwa. Yau jina nake yi kamar an tsindima na aljanna. Abu kaɗan sai na kalle su na sake kallon su. Jinsu nake kamar na maida su cikina. Labari kuwa har raba dare muka yi muna yi.
Na su Gaji da kuma gidanmu. Bayan mun gama hirar, Dija ta yi bacci ita da Sayid, na tashi na shiga ban ɗaki. Bayan na fito na cire rigata ne sama da zanina, ina shirin kwanciya na ji maganar Inna. Shin kun daidaita a tsakaninku ne? Ni da wa? Za ki fara wannan juya min magana kamar baki gane me nake nufi ba ko? Mijinki mana nake nufi. A'a, ba mu shirya ba, har yanzu bai san ni ba. Bai san ki ba, ya akai kuma na ganki da ciki? Na yi shiru na rasa ma me zan ce mata. Inna, lokacin baya cikin hankalinsa ne. Wata ce ta bashi magani sai shi ne. Ganin na dabarce yasa ta juyar da kanta tare da cewa Allah ya kyauta, Allah ya daidaita tsakaninku a daidai lokacin da ya dace. Amin, na faɗa a hankali daga nan na kwanta. Da safe bayan mun tashi ni ce ne aikace-aikacen gidan gabaki ɗaya. Bayan mun gama karya muka yi muna zaune, Hajiya Shukura ta shigo da waya a hannunta. Sumaima, ga kira nan daga Hajiya Maryam, wai ki koma, direba ya zo ɗaukar ki. Na zaro ido kamar zan yi kuka. Dan har raina gidan ya ishe ni sosai, dan ba yadda zan yi ne. Dan kwana ɗayan da na yi tare da su Inna na ji daɗinsa sosai. Gashi ban gama ganin su ba kuma zan tafi. Hajiya, ki bata haƙuri dan Allah, na ƙara. A'a, ki koma ki ci gaba da aikinki. Ba kya tunanin a halin da kike ciki zaman ki kusa da su ma hatsari ne? Da haka ki koma ki ci gaba da kula, Allah ya kiyaye. Matsalar Hajiya Mamma ta riga ta san me ake ciki. Zaman ki kusa da danginki zai sa ta binciko da wa kike tare. Daga kai ne alamar na fahimta, ba dan na so ba, haka ne shirin komawa. Na so tafiya da Sayyid amma na san ba zan fara wannan gangancin ba mai suna gani kashe ni. Da haka ne musu sallama na dawo. Tun a hanya na ci kamar ban je ba. Watan su na ɗaya kenan da dawowa, amma ba na ganin su sosai. Sai na yi ta bi kafin Hajiya Maryam ta bar ni na je na gansu. Zuwa wannan lokacin cikin jikina ya fito sosai saboda girman da yake yi nan da nan. Dan ya shiga wata na huɗu a satin nan. Sai da cikin Sayyid ya kusa wata 7 sannan ya nuna haka. Yanzu duk mutanen gidan sun san ina da ciki. Sai dai ban damu ba, saboda duk a zatansu namijina ne da ya tafi cirani. Ita kanta Hajiya Mamma har kyauta take min. Tana faɗin mijina bai kyauta ba da ya tafi ya banni da ciki. Ni dai sai dai na yi murmushi na ce uhum. Bayan na yi sallah asuba na koma bacci mai shegen nauyi. Gashi na yi wata ƙiba saboda yawan cin abinci kamar gara. Ci na har ya wuce na cikin Sayyid. Umi har ɓoye abincinta take in ta ganni. Inna Ladiyo ce da Hajiya Maryam, haka Hajiya Mamma, suke bani abinci a duk sanda suka ganni. Bayan na miƙe daga kan katifan na janyo madubi na kalli fuskata. Ta ƙara fari da ƙiba, haka ma jikina, ƙafafuwana kan ba a magana. Wanka na shiga, ina fitowa na saka doguwar riga. Daga cikin materials ɗin da Hajiya Maryam ta ɗinka min saboda goyon ciki. Ina jin daɗin su kuwa sosai. Ummi ce ta shigo ɗakin ina shafa mai. Ta ɗauki hijabi ta saka da kuɗi a hannunta. Ke kuma fa, ina zuwa haka? Na san baki fiye zuwa aike ba. Wai yallaɓai ne zai dawo, shine ina ta min lissafin abin da zan siyo. Sannan kuma wai ki gaya min abin da kike so ki haɗa masa. Na zaro ido ina kallonta, wani yallaɓai ɗin, ba dai Ahmad ba. Gaba ɗaya na manta ashe ma yau zai dawo. Ba na tuna shi sai na zo kwanciya na rungume rigarsa tukunna. Kin ga, tsaya tsaya, ba sai kin je ba. Ki dalla ki lissafa mu, na ga ba ke kika sa ni ba. Yanzu ma daga shasansa nake na gama gyara. Kina bacci ɗazu na ɗauki ki. Kallanta nake yi da mamaki. Na san inna ce ta sa ta, ita ma kuma dan tana tausayi na ne shi ya sa ta yi. Na rungume ta ina zuba mata godiya, ba ƙaramin daɗi na ji ba da ta gyara ɗin. Na gode Ummi, bari na je na duduba sashen, sannan na gyara kicin ɗin. Amma bari na lissafa miki abubuwan da nake buƙata. Lokacin da na shiga sashen tsaf yake, ta gyara shi don ko ni iya abin da zan yi kenan. Sai ɗaki da ban ɗaki da na ɗan ƙara gyarawa. Kuɗi mai yawa Hajiya Maryam ta ba Inna Ladiyo na abincinsa. Ni kai na shaida ce akan yadda take ji da shi a cikin ranta. Ko ya za ta kaya ni da shi idan ya dawo? Shin wace amsa zan bashi idan ya min tambayar miye a jikina? Kicin ɗin na gyara na fitar da abin da zan yi amfani da shi. Ina cikin aikin Ummi ta dawo. Ta sa min hannu muka gama aikin wajen ƙarfe 1 na rana. Lokacin kam na san yana dab da dawowa. Da sauri muka ƙarasa na bar sashen, don ba na so ya dawo ya same ni, ban shirya ganin sa ba a yau. Lokacin da muka koma ɗaki ne sallah na je na samu waje na zauna ina haki tare da sauke numfashi, don ba ƙaramin gajiya ne ba. Jikina yana min nauyi a kwanan nan. Ruwa mai sanyi Ummi ta miƙo min tana ajiye abincin ma tsakiyar ɗakin. Sai da na zuƙe ruwa na ji ajiyar zuciya kafin na ce, kai, gaskiya Ummi a tafawa ruwa. Ruwa rahama ne, mai rowa ruwa ya cika marowaci. Dariya ta kafin ta ce, eh lalle yau na ga mai yi wa ruwa santi.
Haba, ke ma da laifinki. Jiyan da kika dage kina yi masa wani aiki kamar mijinki. Ko wanda kike aure ba kya yi masa bautar da kike masa na san. Sannan abin da yake bani mamaki, ban taɓa ji kin ce ga salary ɗinki ba. Ko da yake shi ma wannan mijin naki da ni ce ke da tuni mun yi wadda zami. Na taho aikatau don mu rufa kan mu asiri. Amma shine hakan bai ishe ka ba ka biyo ni kai min ciki don ka haɗa ni da wata wahalar. Ina ma zan gan shi wallahi, da sai na tsayar masa. Ummi kina da abin dariya. Za ki iya tsayin masa idan kuka haɗu? Eh mana, bari ki ga Allah ya haɗa min. Na yi murmushi ba tare da na sake cewa kuma ba, na sa hannu a cikin abincin. Muna gama na kishingiɗa dan na kwanta na huta. A jirgi ɗaya Misbahu da Ahmad suka taho. Zai bi normal jirgi ya hana shi akan za su taho tare. Dan a ɗan watanni ukun da suka yi sun yi sabo sosai, wanda duk sanadin labarin matarsa da yake bashi ne. Bayan sun sauka kowa ya jaje kansa suka fito. To General, ni daga nan zan hau motar gida. A'a, haba dai. Ka zo mu je gida mana, idan ka huta gobe sai ka wuce. Sannan ya zancen da ka ce za ka haɗa ni da ita? Gashi nan bata tun da ka bani kullum sai na gwada amma ba ta shiga. Shi yasa ai nake son tafiya gida General, saboda na san ina ta san inda take, za ta bani address ɗinta. Sannan kuma kar ka damu, na gode da dukkan halaccinka. Duk sanda na dana maka alƙawarin zan zo har gida, sai mu je inda take tare. Yaushe za ka dawo? Nan da sati 2 za a yi bikin nasarar ku fa. Eh, kafin lokacin zan dawo insha Allah. Sai bayan da Misbahu ya shiga motar garinsu, kafin direba ya zo ɗaukar Ahmad zuwa gida. Sashen sai ya wuce da ta ƙofar baya. Dan tun bayan abin da ya faru yake jin 'yan gidan nasu kamar bai wani haɗa jini da suna a zo a gani ba. Mahaifinsa ne ɗan uwansu, to baya raye. Dangin mahaifiyarsa kuma na can wani gari daban. Daɗin daɗawa kuma ba sa ga maciji da su. Dan tsayawa ya daga bakin ƙofa yana kallon yadda aka gyara ɗakin. Sumaima ce ta faɗo masa a rai, ya san babu mai wannan aikin sai ita. Ɗaki ya wuce ya ajiye jakarsa ya watsa ruwa. Ya fito falo yana danna waya. Daga idon da zai yi suka haɗa ido da Salim, wanda yake hakimci akan kujera yana kallon yayan nasa. Ya wani haɗe fuska ya kafe shi da ido kamar shi ne babba. Abin ba ƙaramin mamaki ya ba Ahmad ba. Kai kuma fa, ya haka? Dole ka tambaya mana ya Ahmad, yanzu baka gidan nan tsawon wata 3 da ka dawo amma sai ka wuto shashin ka kawai? ‘'Yan cikin gida na can suna zancen ka? To shine me, su yi maganar mana. Dama sun damu da ni ne? Kai ma an zancen da ka zo yi min kenan, ga hanya nan ka fice ka bani waje. Jijjiga kai Salim ya tare da jan numfashi, yana son yayan nasa, kuma wani lokacin baya ganin laifinsa. Ya san yanayi ne ya sa shi zama haka. Wajen dining ya nufa yana buɗe kuloli. Ƙamshin abinci ya buge shi sai da ya limshe ido. Ya zauna ya zuba abincin ya ci iya cinsa. Ko cikanka bai ce wa Salim ba, yayin da shi kuma ya zuba masa ido yana cin abincin kamar ya samu TV. Kana cewa ba ruwanka da 'yan aiki, gashi kuma ka zo ka ci abincin mai aikin gida. Ni ina ganin ƙoƙarinta ma.
Da ciki ta maka wannan gyaran da kuma abincin da kake ci, sai ka ce mijinta. Yana cikin goge bakinsa ya tsaya cak jin abin da Salim ya faɗa. Ciki, ciki kuma wani iri? Salim, me kake cewa? Waye yake da ciki? Sumaima mana mai aikinka. Au, da ka ɗauka budurwa ce? Na ga dama ka fara nuna kishi a kanta. To tun wuri gwara ma ka bari, na ji an ce ciki ne da ita, mijinta ya zo ganin ta sai ga ta da ciki. Lalle wannan mijin ya iya bugu sosai. Wani irin jim kan Ahmad ya yi, a ransa yana ta maimaita Allah ya sa da gaske ne namijin nata ne ba nashi ba. Gumin da ya keto masa ya goge yana faɗin. Cikin nata zai kai kamar ya. Oho, ni na sani ne? Na dai ji ana cewa yayi babba kawai. Duk da abin da Salim ya faɗa masa hankalinsa bai kwanta ba. Ya ɗauko wayarsa ta gida wadda take da layinsa na Najeriya. Ya fara kiranta, amma shiru ba ta shiga. Haka har ya haƙura dan kansa. Faɗawa ya cikin zurfin tunani, gaba ɗaya ya gagara barwa kansa cikin jikinta ba nasa ba ne. To me yasa hakan ne? Hannun Salim ya gani yana yawo akan fuskarsa, hakan ya sa shi ya firgigit ya dawo hankalinsa. Tashi ya yi hanyar ƙofar da za ta sada shi da cikin gidan. Oga, ina kuma za ka ta wannan ƙofar? Zan shiga na gaida mutanen gidan ne, sarkin tambaya. Sakin baki sai da ya ga ya shige kafin ya bi bayansa. A ɓangarensa kuwa don ya haɗu da Sumaima ne yasa zai shiga. Ba kowa a babban falon gidan sai Samir, wanda ya bada hankalinsa ga baki ɗaya kan wayar hannunsa. Jin shigowar mutum ya sa ya ɗago kansa. Yana ganin Ahmad ne ya ci gaba da harkar gabansa. Idan kana zargi na, me yasa ba za ka zo gaba da gaba ka tuhume ni akai ba? Sai ka dinga wani bincike na ta bayan fage. Samir ya ajiye wayar jin topic ɗin da Ahmad ya ɗauko. To me abin zuwa gaban naka na faɗa maka bayan na san ba za ka faɗa min gaskiya ba? Ta ya zan faɗa maka gaskiya bayan nima a lokacin ban san ta ba? Zargin ka gaskiya ne, amma ba yanda kake tunani ba ne.
Ni ne wanda muka faɗa da kai haka caka min wuƙa. Ya faɗa yana ɗaga rigarsa ya nuna masa gefen cikinsa. Samir ya zaro ido, yayin da fuskarsa ta nuna rashin jin daɗi ganin irin raunin da ya masa, amma ai shi ma ya dake shi sosai. Shiru suka yi babu mai cewa komai, can Ahmad ya ce, "Idan kana da wani kokwanton ka daina kawai, gaba sai ka tare ni da shi." Yana gama faɗin hakan ya masa ɗan murmushin ƙwarewa. Duk maganar da suke Sumaima na jin su, wacce take tsaye cak ta yi suman wucin gadi. Hannunta da take riƙe da tire yana ta faman rawa. Kadai a ce Ahmad ya tuna rayuwarsa ta goje. In kuwa haka ne tana shiga zai gane ta. Har ta juya za ta koma ta ji muryar Samir. "Ya dai na ga kin tsaya kuma za ki koma? Ko kin manta wani abin ne? Sauri fa nake zan fita." Shigowa ta kanta a ƙasa, ta gefen ido take kallon Ahmad, wanda ya tashi zai fita daga falon. Da alama bai san ta shigo ba, sai dai tunda ya riga ya tashi kawai sai ya fice. Ya zo giftawa ta gefenta ta ji kamshin turaren da take shaƙa kafin ta yi bacci a jikinsa. Wannan har ya fi wancan shigarta. Nutsuwa da kasala ya saukar mata a lokaci guda, har bata san lokacin da ta ja dogon numfashi ba. Sai bayan ya wuce ta dawo hankalinta kafin ta kula da Samir wanda yake binta da kallon mamaki. "Ya dai na ga kin tsaya kina rufe ido kamar mai addu'a Kirista? Idan daɗi ne ba kya ji, wa ya ce miki dole sai kin yi aiki?" Bata ba shi amsa ba sai ajiye masa abincin da ta yi ta fita. Tunda yanzu suka gane mata aure ce kuma har tana da ciki, shikenan da suka daina mata maganar da suke mata. Kuma ma dai cikin nata ya mai da ita mara magana ga yawan gajiya. Bayan ta fito daga falon har za ta wuce ta ga Ahmad a tsaye a bakin shiga shashensa. Ta diriri ce za ta koma hanyar kicin da sauri sai ta ji muryarsa. "Ki zo yanzu, ina son magana da ke." Daga haka ya shige ciki. Ta saki ajiyar zuciya tana bin ƙofar da kallo. Banda sunan Allah babu abin da take ambata. Sai da ta maida tiran kicin kafin ta dawo zuwa sashen nasa. Zuciyarta cike da zullumin yadda za su ƙare. Ta san dole ya ji labarin cikinta ko kuma ya magani da idonsa. Tura ƙofar falon ta ta shiga. Yana zaune akan kujera yana kallo, amma da gani ka san hankalinsa baya kan kallon. Ɗauke idonsa ya daga kan TV ya mayar kanta. Ta san ba komai yake dubawa ba sai yadda ta sauya sosai. Duk da hijabi ne a jikinta, amma dole a gane hakan. Sai da ta zo kusa da shi kafin ta zauna a tsakiyar falon tana kallon tiles. Ta kai kusan minti 5 a haka kafin ya ɗago. The same, ita yake kallo har zuwa lokacin. Sai da suka haɗa ido kafin ya magana. "Shin ban cancanci ki min bayani ba? Cikin waye a jikinki, ni ko kuma mijinki? Kar ki bani amsar da ba haka ba. Dan idan ma kika ɓoye min dole zan gano gaskiya. Dan zan yi binciken mijin naki a garinku na gano hakan ne ko ba haka ba. Dan haka ki amsa min, cikin waye?" Sumaima ta yi shiru bata ce komai ba. Banda rawa da jikinta yake yi ba abin da take, saboda yanda ya magana yana kausasa mata murya. "Namijinki ne?" Ta ɗaga masa kai. "Nawa ne?" Nan ma ɗaga masa kai ta yi. Daka mata tsawa ya ganin tana bashi amsa guda biyu. "Ki bani amsa da bakinki, cikin waye a jikinki?" A yanzu buɗe bakinta tai tana faɗin, "Cikinka ne." Ya rintsa ido tare da koma jikin kujerar ya lafe. Shi dama hakan yayi tunani. Ya san babu wani mijinta, ta yi hakan ne don ta ɓoye, kuma hakan da ta yi yayi, don zai ara masa lokacin tunanin me ya kamata ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da yake ta maimaitawa idonsa a rufe. Kallonsa Sumaima ta fara hawaye tana jijjiga kai. "Da cikin shege zan fara aje jini na a cikin gidanmu? Da wani ido zan kalli mutane kenan? Shin ke kanki me zan ce miki bare mijinki? Kai cuna, kai cuna da wannan zanubi da kuma wannan ɗanyen aikin da na aikata. Shi kanshi ɗan na cuce shi, na ya isa haka." Shi ne abin da Sumaima ta faɗa da ƙarfi tare da ƙara sautin kukanta. "Kada ka sake faɗin haka a kanka da kuma ɗan cikinka. Dan dukkan ku ba ku cancanci wannan abin da kake faɗa ba sam. Idan laifi ne, ni ce mai laifi kuma na ɗauka. Sannan ciki dama ban danganta ka da shi ba, duk da cewa kai ne mafi kusantuwa da shi. Duk abin da kake ji a kansa kana da damar ka ji. Amma na roƙe ka kada ka sake furta min wannan kalmar. Ka ɗauka kamar wannan abin bai faru ba, ta hakan ne za ka manta da shi ka koma kamar yadda kake da. Sannan yadda kake ɗaukan abubuwan ba haka suke ba. Zan dawo aiki gobe, sai dai ba zan dinga shigowa ba sai ka fita. Haka kafin ka dawo ba za ka ganni ba. Ba a samu wata mai aikin ba shi yasa zan ci gaba, idan aka samu zan daina." Tana gama faɗin hakan ta miƙe daga zaunen da take, tana goge hawayen fuskarta. Hata kai bakin ƙofa ta ji maganarsa cikin dashashshiyar murya. "Watansa 4 kenan?" "Eh." "Lafiya kike?" "Eh." "Ki ci gaba da jira, amma dole zan ɗauki mataki a kai. Zan nemi mijinki akan maganar. Dole ne na karɓi hukuncin abin da na aikata, abin ya yi muni da yawa." Wannan karan Sumaima bata bashi amsa ba ta fita. Tana jin yadda muryarsa ta karye ta yi rauni.
Ba ƙaramin tausayinsu take ji ba da irin wannan rayuwar, daga ita har shi. Fatanta Allah ya bata lafiyar ci gaba da kulawa da jaririn nasu, sannan kuma ya bata da sauƙi. Ɗazu bata so faɗa masa cikinsa ba ne. Gudun kada ya yi bincike ya gano komai, ya sa ta amsa masa da e ɗin. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!